Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio daga nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda har kullum da mu da malumanmu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi ma wannan bawan Allah addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, yawaita mana ire-irensu, ya albarkaci dukiyarsa. Shirin majalisin malamai yakan yi ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su ba da gudunmuwa a cikin wannan zaure, su yi mana karatu, su ilmantar da mu abin da sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, sannan su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen amsa ga goron gayyata, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a cikin mizaninsu na ayyukansu na alkhairi. Wannan shiri yakan buɗe ƙofar yin tambaya bayan malamai sun yi karatu, don haka yake da kamanceceniya da tsarin makaranta. Bayan an ma karatu a kuma baka damar da za ka yi tambaya, yayin da shi malamin da ya ma karatun kuma shi zai amsa maka. Don haka a yau ma kamar kullum, Alhamis 26 ga watan Jumadal Akhir, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Janairu a kalanda ta miladiya 2023. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan zaure na majalisin malamai don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malummanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin limamai da muke da su a wannan gari namu na Kaduna, wato a nan ina nufin limamin masallacin Juma'a, ɗaya daga cikin malaman da sukan fita su bar gida su tafi ƙauyuka da dazuka domin gabatar da da'awa, kuma ɗaya daga cikin malumman da ke halartar wannan zaure lokaci bayan lokaci, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Lafiya lau Abdurrahman.
Yaya canjin yanayi?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya. Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya. Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna shine wanda za mu kasance da shi insha Allahu ta'ala a cikin wannan zaure har tsawon awa 2 ko wani abu mai kama da haka insha Allah ta'ala. Kuma malam zai mana karatu ne akan a rayuwar da muke cikinta da fa'idanta da abin da ake nema a cikin wannan rayuwa. Sannan duk in ka tattara su gaba ɗaya, in ka dunƙule su gaba ɗaya, su ne za su kai ka ga wata rayuwa wacce za a yi bayan wannan rayuwa, ita ce tashin alƙiyama. Duk mutumin da da babu shi sannan aka samar da shi, to za kuma a yi wani lokacin da zai sake komawa a wani yanayi da za a kira babu shi. Idan ya bar wannan duniya, ina za shi? Lahira zai ci. Duk wanda ya bar duniya, inda zai tafi shi ne lahira. Kuma dukkan musulmi ya yarda da cewa akwai rayuwa bayan mutuwa. Hatta wanda ba musulmi ba ya yarda akwai lokacin da za a neme shi a rasa, babu shi a doron ƙasa. Kuma dukkan mai rai mamaci ne. Dukkan mai rai mamaci ne. Mutuwa tana kan kowa. Don haka muka gayyato malam ya tunatar da mu rayuwar lahira, ya tunatar da mu akwai mutuwa, ya tunatar da mu da mai jin daɗi a duniyar nan da wanda bai jin daɗi duk za su bar duniyar. Sannan duniyar gaba ɗaya za ta tashi. Amma kafin ta tashi akwai alama, akwai alamomi da shari'a ta ambata. Akwai alamomi da za a gani kafin Allah ya tada duniyar gaba ɗaya. Waɗannan alamomi su ne malam zai mana karatu a kansu, insha Allahu ta'ala. Akwai alamomi ƙanana, akwai alamomi manya. Idan muka bi malam cikin wannan karatu, a cikin maudu'inmu na alamomin tashin alƙiyama, za mu ji karatun da malam zai mana. Kowace alama Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗe ta. Sannan akwai alamomin da ya zuwa yanzu an fara ganin su, akwai kuma waɗanda ya zuwa yanzu ba a fara ganin su ba, amma za su zo tun da faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗa fuskokinmu da kuma sauraron muryoyinmu ta wannan kafa mai ɗimbin albarka DITV da Alkhairi Radio a wannan dare mai albarka na Juma'a, yinin Alhamis 26 ga watan Jumadal Akhir, hijirar farin jakada Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, kamar yadda Malam Abdulrahman Adam ya gabatar, matashiyar zamanmu a yau ashratus sa'a,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
shine alamomi na tashin alkiyama.
Na'am.
Muna addu'a ga wanda ke ɗaukar nauyin wannan shiri da Shugabannin wannan gida da ma'aikatansa, waɗanda suka kwanta dama da waɗanda suke a raye, Allah ya kai ladan wannan aiki cikin mizanu hasanatihim.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mutuwa ta zama hutu ga waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke raye, da mu da su Allah ka ba mu sa'ar tafiya.
Amin.
To idan aka ce ashratu sa'a, alamomi na sa'ar kiyama, ana nufin al-yawmul qiyama ko kuma al-yawmul akhir.
Na'am.
Ana nufin ranar alkiyama ko kuma rana ta ƙarshe. Wannan rana ta ƙarshe wajibi ne dukkan musulmi ya yi imani da ita.
Na'am.
Kuma imani da rana ta ƙarshe, ranar alkiyama, rukuni ne na biyar daga cikin rukunin imani.
Na'am.
Kamar yadda hadisi ya zo ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hadithu Jibril al-mashhur, wanda al-Imam Muslim ya ruwaito cikin ingantaccen littafinsa.
Wassalam.
Malaka Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni anil iman. Qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala sadaqata. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ka bani labari game da ranar, ka bani labari game da imani. Sai ma'aiki ya ce imani shine ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da rana ta ƙarshe, kuma ka yi imani da ƙaddara alkhairinsa da sharrinsa. Malaka Jibril ya ce wa ma'aiki, ka faɗi gaskiya. Kenan wannan yana nuna imani da rana ta ƙarshe rukuni ne na biyar daga cikin rukunin imani.
Na'am.
Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka a cikin suratul Baqara. Faɗin Allah ta'ala, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabili was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Cikin wannan aya Allah ya ambaci rukunin imani guda biyar. Allah ya ce ba wai musulunci ba ne kallon gabas ko kallon yamma.
Na'am.
Amma sai dai musulunci yana nan ga wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe.
Na'am.
Da mala'iku da littattafan Allah.
Na'am.
Da annabawa. To kaga a nan Allah ya ambaci rukunai guda biyar: imani da Allah, imani da ranar lahira, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da annabawa.
Na'am.
Wannan rana me yasa ake kiranta da rana ta ƙarshe? Babban malami Ibn ya ce wa summiyal yawmul akhir bil yawmil akhir li'annahu yawmun la yawma ba'da. Fa huwa akhirul marahili. Yace wannan rana ta ƙarshe, ranar alkiyama, an kira ta ne da yawmul akhir saboda wani yini ne wanda ba wani yini a bayansa. Kuma shine ƙarshe na matakan ɗan adam a wannan duniya a rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am.
Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce mutum yana da marahil guda biyar, matakai na rayuwa guda biyar.
Amin. Na'am.
Farko akwai marhalatul adam, sannan marhalatul hamli, sannan marhalatul duniya, sannan marhalatul barzakh, sannan marhalatul akhirah. Ɗan adam yana da waɗannan matakai na rayuwa guda biyar. An yi lokacin da babu shi, marhalatul adam. Babu shi a bayan ƙasa gaba ɗaya. Kowane ne yana da date of birth, kwanan wata na haihuwarsa.
Tabbas akwai sanda aka samar da shi.
Na'am.
Kowaye. To don haka nan ɗan adam marhala ta farko ita ce marhalar da babu shi, babu labarinsa, babu ɗuriyarsa.
Na'am.
Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce shin wani lokaci bai zo wa mutum ba na zamani wanda bai zamanto komi abin ambato ba.
Allahu akbar.
Ba a san shi ba, ba a san ɗuriyarsa ba, kowaye shi kuwa. Duk dukiyarsa, duk matsayinsa, duk iliminsa, duk ɗaukakar shi, duk inda ya kai an yi lokacin da babu shi.
Allahu akbar.
Ita ce marhalatul adam, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ƙara faɗi a cikin suratul Hajj.
Na'am.
Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum.
Na'am.
Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wa tara al-arda hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Ubangiji ya ce ya ku mutane, in kun kasance kuna cikin shakka game da tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum min turabin, lalle mu ne muka halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga dugon maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, sannan daga curarriyar tsoka wadda aka cika halittata da wadda ba a cika halittata ba.
Na'am.
Kaga wannan aya ita ma tana tabbatar mana da cewa an yi lokacin da babu ɗan adam.
Na'am.
Marhala ta biyu ita ce marhalatul hamli. Dukkan ɗan adam da zai zo duniya to zai yi zama a cikin mahaifiyarsa. Babu wanda yake faɗuwa daga sama, duk wanda ka gani. To bayan da an yi marhalar da babu shi, lokacin da babu shi, to an zo lokacin da kuma ma'ana yana cikin mahaifiyarsa. Sannan ɗan adam yake farawa, ita ce marhala ta biyu, marhalatul hamli. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi da nassin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukaki yake cewa khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalath. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk la ilaha illa huwa fa anna tusrafun.
Na'am.
Ya halice ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam, thumma ja'ala minha zawjaha, sannan ya sanya matarta daga gare ta. Aka ɗauki ƙashin haƙarƙarinsa aka halitta masa matarsa na Hawwa'u. Wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaji, kuma Allah ya saukar muku daga dabbobin ni'ima nau'i takwas. Me yasa Allah ya ce ya saukar da su alhali su ma haihuwarsu ake yi?
Na'am.
Domin da ruwan da dabba za ta sha don ta rayu, da abin da za ta ci don ta rayu na ciyawa, to duka Allah yakan saukar da ruwa daga sama ne, sannan tsiron ya fito domin ta samu abin da za ta ci. In babu wannan za ta halaka. Shi yasa Allah ya ce kuma mun saukar muku da dabbobin ni'ima. Allah ya ce nau'i takwas, kowanne jinsi biyu. Ya khluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin. Allah yana halittar ku a cikin cikunan uwayenku mata halitta bayan halitta, fi zulumatin thalath, a cikin dubbai uku. Zalikumullahu rabbukum. Me wannan halitta fa shine Allah Ubangijinku, lahul mulk, wanda mulki ke gare shi, wanda ke da cikakkiyar sarauta da mulki.
Na'am.
La ilaha illa huwa. Babu wani abin bautawa bisa cancanta sai shi. Fa anna tusrafun. Allah ya ce ta yaya ake karkatar da ku, ake juyar da ku? Wannan yana nuna lokacin da babu ɗan adam, marhalatul adam. To mataki na biyu sai marhalatul hamli.
Shine marhala ta biyu, zaman shi a cikin mahaifa, a cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya sake faɗa mana a cikin suratul Najm, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah madaukakin sarki ya ce huwa a'lamu bikum, shine yafi ku sanin kawukan.
Na'am.
Idh ansha'akum min al-ard, a yayin da ya kage halittar ku daga ƙasa. Wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kuma a lokacin da kuke ‘yan tayi a cikin cukkunan uwayenku mata.
Allah.
Kaga wannan yana nuna shi ma marhala ta zaman cikin mahaifiya. Sai marhala ta uku bayan an gama zaman ciki shine marhalatu duniya.
Na'am.
Wannan rayuwa ta duniya wanda gamu a cikinta ita ce marhala ta uku. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ubangiji Allah shine wanda ya fitar da ku daga cikin cikunan uwayenku mata, la ta'lamuna shay'a, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kuma ya sanya muku ji da gani da zuciya don yin tunani. Allah ya ce ko za ku yi godiya.
Na'am.
Kaga wannan aya tana nuna cewa daga cikin mahaifiya sai zuwa duniya, da an fito da mutum zai faɗo duniya, to in ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa yakan faɗo wannan marhala ce ta duniya, ga mu a ciki. To waɗannan marhaloli guda uku duka mun ratsa su: marhalatul adami, marhalatul hamli, marhalatul duniya.
Na'am.
Yanzu ga mu a wannan marhala ta uku.
Na'am.
To da yawa daga ƴan uwanmu marhaloli biyu su muke jira, wasu kuma sun gabata gare su, sun tafi, ma'ana sun shiga na huɗu suna jiran na biyar.
Allahu.
Mu kuma yanzu muna jiran na huɗu, muna jiran na biyar. Marhalolin nan guda uku mun ratso su, yanzu wasu sun je na huɗu, na biyar suke jira. Mu ma za mu riske su a cikin marhala ta hudun nan, sannan kuma mu haɗu da su wurin jiran marhala ta biyar.
Insha Allah.
Marhala ta huɗu ita ce marhalatul barzakh, marhala ta zaman kabari. Shine wani shamaki, ka bar duniya kuma baka ƙarasa kiyama ba, kana cikin kabari. Kai ka bar rayuwar duniya amma baka ƙarasa rayuwar lahira ba, kana hayatul barzakh.
Wannan na'am. Na'am. Wata rayuwa ce kuma nan kafin mutum ya ƙarasa ga Allahu akbar.
Wata rayuwa ce kafin ƙarasa kiyama. Ita kanta rayuwa ce. Waɗanda suke cikin kaburbura wata rayuwa suke yi a cikin kaburburansu. Duk wanda ya mutu a kai shi kabari to ya je hayatul barzakh, rayuwa ta barzakh.
To akramakallah, a cikin kabarin za a tare shi ne ko kuwa a'a har sai ya kai ga
Ana ta da shi, ai hadisi ya tabbatar, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka bizne gawa ana gama zuba mai ƙasa, annabin rahama yakan baiwa sahabbansa umarni su nema mai gafara, ya ce istaghfiru li akhikum wasallallahu lahu tathbit fa innahu la'ana yus'al.
alaihi salatu wassalam.
Annabi yakan ce ku nema wa ɗan uwanku gafara, sannan ku roƙa mai tabbata furici, Allah ya tabbatar da furucinsa ya amsa tambayoyin da mala'iku za su yi mai. Fa innahu al'ana yus'al, domin a yanzu haka ana tambaye shi.
Allahu akbar.
Har ma'aiki ya ce yana jin ƙaran takalman waɗanda suka kawo shi, shi mamacin.
Shi mamacin.
Kuma akan yi mai direct connection tun daga gidan aljanna in mumini ne.
Na'am.
Yana samun ni'ima a cikin kabarinsa.
Na'am.
Haka in fasiki ne ko kafiri aka mai direct connection zuwa ga gidan wuta.
Subhanallah.
Ayyukan shi na ƙwarai kamar sallah takan zo a kyakkyawan sifa ta ɗan adam, tana ɗauke mai kiwa, tana taya shi fira. Wato rayuwar kabari ta fi ƙarfin hankalin ɗan adam, gaibi ne. Shi yasa sai imani da Allah kawai.
Subhanallah.
Alladhina yu'minuna bil gaibi. Imani da gaibi, wannan rayuwa ta kabari, a tunda dai ɗan adam aka ɗauki rayuwarsa ai an gama da shi. Duk likitocin duniya ka tara su, da zaka ce a ina rai yake a jikin ɗan adam ba su sani ba. Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sharrai na ɗan adam da aka cire ya mutu baya da sauran amfani, duk matsayinsa, duk matsayin shi kuwa sai dai a kai shi a bizni. In ko ba haka ba aka bar shi ya kwana uku sai ya fasa gurin gaba ɗaya, wari zai damu mutane, duk matsayinsa.
Allahu akbar.
To wannan ran a ina yake a jikin ɗan adam? Ka tara likitoci duk su gama binciken su, duk ilimin da shi sa Allah ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Allahu akbar.
Rai na ɗan adam Allah ya gajiyar da duniya. Da za a cire ran mutum, duk abin da ka sani a jikin shi akwai. Zuciyar shi tana nan, saifar shi tana nan, huhun shi yana nan, kayan cikin shi yana nan, komi da ka sani yana nan a jikinsa. To wai ran a ina yake? Yanzu mu da muke rayuwa ga mu a raye, muna magana, mu ci, mu sha, mu kwanta, mu tashi, muna da rai, muna numfashi, a ina ran yake? To Allah ya gajiyar da duniya.
Allahu akbar.
Shi yasa daga ran da ka mutu, tun da ran nan an cire shi baka sani ba, sai imani. Wata rayuwa ce alhayatul barzakhiyya, rayuwar kabari.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a tafiya.
Amin.
Kuma in mutum ya je wannan rayuwa ta barzakh, ba fa dawowa duniya, an tafi kenan Malam Abdulrahman. Duk wanda kaga ya mutu ya ce zai dawo, ƙarya yake. Kowaye shi wallahi ya tafi kenan. In dai aka cire ran nan ka tsallaka rayuwa ta huɗu, a marhalatul rabi'a ɗin nan, marhalatul barzakh, wallahi ba dawowa duniya. Abdullahi ibn Amr ibn Harami shine mahaifin Jabir, Jabir ibn Abdullahi. Mahaifin shi Abdullahi, sanda annabin rahama zai yi yaƙin Uhud. Ran Asabar aka fara yaƙin da safe.
Na'am.
Daren Asabar, yinin Juma'a kenan, daren Asabar sai Abdullahi ya kira ɗan shi Jabir. Ya ce, ya Jabiru, ina ji a jikina, kuma ina gani ni ne farkon wanda za a fara kashewa daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan yaki.
Sallallahu alaihi
Yana ji a jikinsa zai shahada.
Yake gaya masa.
Yana gaya wa ɗan shi.
Allahu akbar.
Sun ware yana ba shi labari, ya ce gobe idan muka haɗu da makiya yinin Asabar, da daddare kenan daren Asabar ɗin, ina jin ni ne na farko da za a fara kashewa a sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Zan samu shahada a wannan yaki. Ya ce amma ana bi na bashi. Ya ce bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban bar wani a bayan ƙasa ba wanda nake takama da shi fiye da kai.
Tunda shine ɗansa.
Shine ɗansa. In Allah ya karɓi rayuwata a gobe na yi shahada, ka biya min bashi na.
Allahu akbar.
Ya ce kuma in ne maka wasiya ga ƙannan kanan mata su tara. Shine na goma, shi kaɗai ne namiji.
Mata tara.
Mata tara, shi kaɗai ne namiji a tsakaninsu.
Kuma shine babba.
Shine in ne maka wasiya gaba da su. Jabir ce mahaifin shi ya ga mai wasiya, gari na wayewa aka fara yaƙi sai ya samu shahada.
An kashe shi.
An kashe shi shahada.
Allahu akbar.
Bayan an ƙare yaƙi, Jabir ya zo gawar baban shi, gashi nan Annabi ya sa zani an rufe ta. Sai Jabir ya taso yana so ya buɗe gawar, Annabi ya ce a tare shi kar a bari ya buɗe gawar, domin an yi wa gawar dameji. An ce sara ta gaban shi kawai bai juya baya ba. Domin ka san a yaƙin Uhud nasara ta karye a hannun musulmi. Nasara ta karye a hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kuma Annabi yana kwamandan yaƙi sallallahu alaihi wasallama. Don haka mahaifin Jabir, Abdullahi ibn Amr ibn Haramin, yana cikin waɗanda suka fuskanci yaƙin gaba da gaba ba su juya baya ba. Don haka an ce a gaban shi kawai tsakanin saran takobi da sukar mashi da harbin kibiya an huda jikin shi sama da 70. Ko ina rauni.
Sama da 70.
Babu a baya, a gaba kawai.
Rauni sama da 70.
Sama da 70 a gaban shi kawai. Shi yasa Annabi ya ce a rufe gawar kafin a sata a kabari.
Subhanallah.
Dan shi ya zo yana so ya buɗe ta. Annabi ya ce a tare shi. Sai ya fashe da kuka. To Annabi yana so ya lallashi Jabir. Ma'aiki ya ce, Jabiru, bazan baka so in gaya maka abin da Allah madaukakin sarki ya ce wa babanka? Ya ce bala ya Rasulullahi, a gaya mu. Sai ma'aikin Allah ya ce ma kallama Allahu ahadan illa min wara'i hijabin wa kallama abaka kifahan.
Allahu akbar.
Babu wani mutum a bayan ƙasa kowaye da Allah ya taɓa magana da shi gaba da gaba sai akwai shamaki tsakani, illa min wara'i hijabi. Kowaye Allah bai taɓa magana da kowaye ba, ya ga Allah, Allah ya gan shi, kowaye face akwai shamaki, illa min wara'i hijabi. Amma Annabi ya ce wa Jabiru wa kallama abaka kifahan. Allah ya yi magana da babanka gaba da gaba, fuska da fuska.
Allahu akbar.
Ubangiji ya ce wa mahaifinka duk abin da yake so ya roƙe shi zai bashi. Mahaifinka ya ce ya Allah, ni ina roƙo ne bayan wannan rayuwa da na tafi ta barzakh, mataki na huɗu, ya Allah ina so ne a rayar da ni rumfashi na kamar da ni duniya. In na koma duniya domin in sake shiga fagen jihadi, a sake kashe ni in samu shahada step 2. In ƙara hawa mataki na biyu, Da a 70 duk jini ne a jikin shi.
Duk da wannan rauni guda 70.
Ya ce Allah yana magana da shi, ya ce abin da yake so Allah ya rayar da shi a mai da shi duniya. Sai Allah ya ce a'a, min yi alƙawari wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath.
Allahu akbar.
In dai mutum ya zo wannan rayuwa ta barzakh to wani shamaki ne.
Bayan waccan rayuwa ta duniya ba komawa duniya har abada. Allah ya ce na yi alƙawari ba za a koma duniya ba. Shi yasa abinda na ce ka roƙe ni ko me ya zan maka, wannan ba zai yiwu ba domin na riga na sa ƙa'ida. Ba komawa duniya.
Allah.
Ya ce ya Allah, ina so ne in na koma domin in samar ‘yan baya kada su tsoron mutuwa a hanyar Allah.
Allahu
Kar su ji baƙin ciki wajen neman shahada. Shine Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya cikin Alƙur'ani mai girma, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Allah.
Allah ya ce to za mu isar a madadinka mu saukar da wannan aya gare su. Shi yasa rayuwa ta huɗu, marhala ta huɗu ta ɗan adam ita ce marhala ta albarzakh.
Na'am.
Rayuwa ta kabari wadda ɗan adam zai zauna a ciki kafin tashin alkiyama. Kaga da yawa daga cikin iyayenmu, da yawa daga cikin surukanmu, da yawa daga cikin ƙannenmu da yayyenmu, da ƴan uwanmu da abokananmu, da yawa sun tafi ga wannan rayuwa. Suna hayatul barzakh yanzu. Sun gama marhalatul adam, sun je marhalatul haml, an haife su, sun zo marhalatul duniya, yanzu sun gama rayuwarsu a duniya suna marhalatul barzakh.
Allahu.
To mu ne yanzu muke marhalatul duniya, abin da ya rage mana mu ma za mu tafi ga waccar marhala ta zaman kabari.
Allahu.
Shine Allah madaukakin sarki ya ci game da wannan marhala ta huɗu, marhalatul barzakh, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah maɗaukaki ya ce har a yayin da mutuwa ta je wa ɗayansu sai ya ce ya Ubangiji ka maida ni duniya, tayu in yi aiki na ƙwarai a cikin abin da ban ƙara sabo wanda na bari ban yi ba. Allah ya ce ina, kalla, bai yiwa, innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan wata kalma ce kawai wadda shi yake faɗanta da fatar baki.
Na'am.
Amma wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce a bayan su akwai rayuwa ta barzakh har zuwa ran da za a yi tashin kiyama. Ba komawa duniya.
Allahu.
To daga marhalatul barzakh sai marhala ta ƙarshe, marhalatul akhirah, rayuwa ta lahira. Ita ce ƙarshen waɗannan marahil wanda daga nan ne za a yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa.
Allahu.
Ɗan aljanna ya je aljanna, ɗan wuta ya je wuta. Ita ce rayuwa ta lahira, rayuwa ta ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki ya ce thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun a suratul mu'minun. Allah ya ce sa'annan lallai ku bayan haka masu mutuwa ne. Duk in an ƙare waɗannan marahil ɗin guda huɗu, to gaya mutuwa ka je barzakh. To daga barzakh Ubangiji ya ce rayuwa ta ƙarshe thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sa'annan lallai ku a ranar alkiyama Allah zai tayar da ku ya tsaye da ku a gaban shi idan alkiyama ta tsaya.
Na'am.
Kenan waɗannan matakai na rayuwa, Malam Abdulrahman, su ne Ibn Uthaymin ya ce ɗan adam yake taka su kuma yake biyowa a kansu. Wannan yini na alkiyama yana da sunaye daban-daban.
Na'am.
Sunaye ne masu yawa. Al-Imamul Ghazali da Al-Imamul Qurtubi da Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihim sun ambaci sunaye na alkiyama sun kai 50.
Amin.
Amma saboda yanayin lokaci za mu faɗi rabin dozin sunayen kawai, za mu faɗi guda shida.
25.
Guda shida dai.
To, na ji ka ce 50.
Guda 50 ne shine Rabin dozin.
To rabin dozin. Na ce ko rabin 50 ne.
Ai an mun ce mu faɗa sai mu cinye lokaci.
To guda shida kenan.
Za mu faɗi shida kawai.
Na'am.
Daga cikin sunayenta akwai yawmul qiyama.
Na'am.
Wannan suna ya zo a cikin ayoyi guda 70 daga ayoyin Alƙur'ani, yawmul qiyama, yawmul qiyama. Allah ya ambaci wannan sunan a aya aya har aya ɗaiɗai guda 70 a cikin Alƙur'ani. Wannan sunan yafi, shine sunan da yafi yawa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Yawmul qiyama.
Na'am.
Ranar alƙiyama. A cikin suratul Nisa Allah maɗaukaki ya ce Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu minallahi haditha. Kaga Allah shine wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Lallai haƙiƙa zai tara ku zuwa ga ranar alkiyama.
Na'am.
Babu shakka a cikin wannan rana, wane ne mafi kyawun magana fiye da Allah? Babu. Na biyu a suratul qiyama Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Kaga Allah ya ambaci wannan rana, cikin sunayenta akwai yawmul qiyama.
Na'am.
Na biyu akwai al-yawmul akhir, ranar ƙarshe. Cikin suratul baqara Allah ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Kaga Allah ya ambaci wannan rana da al yawmil akhir. Har yanzu a cikin suratul Baqara din Allah ya sake ambatan wannan rana da yawmul akhir. Zalika yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kaga Allah ya kira ta da yawmul akhir. A suratul Tauba har yanzu Allah ya sake ambatan wannan rana da yawmul akhir, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kaga yana nufin yawmul akhir suna ne daga cikin sunan ranar alkiyama. Na uku, ana kiran wannan rana da yawmul khuruj, ranar fitowa daga kabari. A cikin suratu Qaf Allah maɗaukaki ya ce yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Allah ya ce a yinin da za su saurari wata tsawa, Allah ya ce da gaskiya, wannan shine yinin fitowa daga kabari, yawmul khuruj, ranar da za a fito daga kabari tsirara, ba mai riga, ba mai wando, ba mai hula, ba mai agogo, ba mai takalmi, maza babu kaciya, hufatan uratan gurla, kama ba da ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yadda ka san ka duro duniya duk matsayinka, haka za ta tashi gaban Allah babu kaciya, ba riga, ba wando, ba komi, ba takalmi. Ana gargada mu zuwa filin hisabi. Saboda haka nan wannan rana busa a nan ita ce as-saiha, mala'ika Israfilu busar da zai yi, wallahi ranar kowa sai ya ji wannan busa, ƙara ce, tsawa ce da gaske, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. A suratul Ma'arij Allah ya sake faɗin wannan rana da yawmul khuruj, yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun. Allah ya ce yanin da za su fito daga cikin kaburbura da gaugawa, inji Allah, kai ka ce kamar su zuwa ga wasu kafaffun tutoci suke yin gaugawa. Saboda haka nan wannan rana ana kiranta da yawmul khuruj. Har yanzu na huɗu, wannan rana ana kiranta yawmul fasl. A cikin suratul Saffat Allah madaukakin sarki ya ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun. Wannan shine yini na rarrabewa wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa game da shi. A cikin suratul Mursalat Allah ya ce hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Allah ya ce wannan shine yini na rarrabewa. Allah ya ce mun tattaro ku gaba ɗaya da kuma mutanen farko. A cikin suratul Naba'i Allah maɗaukaki ya ce inna yawmal fasli kana miqata. Lallai yinin rarrabewa ya kasance abin ajiyewa lokaci. Kaga wannan rana Allah ya kira ta da yawmul fasl. Sannan na biyar, wannan rana ana kiranta yawmul hisab, ranar hisabi. A cikin suratul Sad Allah ya ce innal ladhina yadulluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Lallai waɗanda suke batar da bayin Allah daga bin tafarkin Allah suna da azaba mai tsanani bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka mance na ranar hisabi. Har yanzu a cikin suratu Gafir Allah ya ce wa qala Musa inni udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Annabi Musa ya ce lalle ni ina neman tsari da Ubangiji na kuma Ubangijinku daga dukkanin mai girman kai wanda baya yin imani bi yawmil hisab. Kaga wannan rana Allah ya kira ta da yawmul hisab. Na shida na ƙarshe, Allah ya kira wannan rana yawmuddin. Shine a suratul Fatiha kullum muke karantawa akalla su 17, maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. In an karanta maliki yawmiddin, sarkin ranar sakamako, babu wani sarki a ranar in ba shi ba. In an karanta maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, a wannan rana shine mamallakin kowa da komai, duk ana ƙarƙashin mulkinsa da ikonsa da hisabinsa. Sannan a cikin suratul Infitar Allah Maɗaukaki ya ce wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bigaibin wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
Allahu akbar.
Waɗannan su ne sunayen alkiyama rabin dozin da muka kawo guda shida.
Na'am.
To Allah yana ta kiran wa'annan ranaku da yawmu yawmu. Misali Allah ya ce yawmul qiyama, yawmul khuruj, yawmul akhir, yawmul fasl, yawmul hisab, yawmuddin.
Kaga kowace ana Allah yana kiranta da yini, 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 yini.
Mm.
To yinin alkiyama ba daidai yake da yinin duniya ba.
Na'am.
Yinin alkiyama mu yanzu yinin mu awa 24 ne.
Mm.
Shine yake samar da yini guda. Saboda ka yinin alkiyama ba kamar yinin duniya ba ne.
Na'am.
Yini ɗaya a cikin kwanakin alkiyama kamar shekara 1000 ne na duniya.
Allahu akbar.
Kafin a ce yini guda yayi a yinin alkiyama, to sai an samu kwatankwacin shekara 1000 irin na duniya. Ubangiji ya faɗi wannan a cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Na'am. Mm.
Kaga a nan Allah ya tabbatar da yini ɗaya a wurin Ubangijinka a yinin alkiyama kamar shekara 1000 ne da kuke lissafawa a rayuwar duniya. Har yanzu Allah ya ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard thumma ya'riju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun.
Mm.
Allah shine wanda yake tsara al'amari daga sama zuwa bayan ƙasa, sa'annan kuma yakan hau'i zuwa gare shi cikin wani yini wanda gwargwadonsa ya kasance shekaru 1000 daga abin da kuke kidayawa a duniya. Amma a suratul Ma'arij sai Allah ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana.
Allahu akbar. Mm.
Nan sai Allah ya ce shekara 50,000, can kuma shekara 1000.
Allahu akbar. Mm.
To akwai hadisi da aka samu daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, ma min sahibi kanzin la yu'addi haqqahu illa safa'iha yuhma fi nari jahannam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Fatukwa biha jabhatahu wa jambahu wa zaharahu hatta yahkuma Allahu baina ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana mimma ta'uddun thumma yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar.
Allah.
Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya ruwaito shi.
Na'am.
Ma'aikin Allah ya ce babu wani ma'abocin taska wanda ya taskace kuɗi, dala ce, naira ce, duk irin kuɗin da mutum ya tara kuma baya fitar da haƙƙin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ya tara kuɗi sun kai zakka, don in duk kuɗin da ba a yi musu zakka sunansa kanzu.
Na'am.
To duk wanda ya ajiye kanzu bai ba da haƙƙin Allah, to wannan kuɗin ba zai ajiye ba face ranar alkiyama an mai da su ayo dutsen guga. Yadda ka san ana malmale dutsen guga kana gogawa kaya, haka za a mai da kuɗin su zama kamar dutsen guga.
Allahu akbar. Eh.
Sannan za a wannan dutsen gugan za a gasa shi ne a cikin wutar jahannama ya ɗau zafi yayi jajawur. Fatukuwa bi hajaba hata, sai a riƙa goge mai fuskarsa, ana goge fuskar shi, wa jambahu da kwiɓinsa, wa zaharahu da bayan shi, har sai Allah ya gama hisabi tsakanin bayi a cikin wani yini wanda gwargwadonsa shekaru 50,000 daga abin da kuke lissafawa a duniya.
Subhanallah. Mm.
Sa'an nan ya ga makomarsa imma zuwa aljanna imma zuwa wuta.
Allahu akbar.
Kenan wannan hadisin yana nuna ran da Allah zai fara hisabi, yinin da Allah zai yi hisabi, to yini ɗaya na alkiyama a yinin wannan hisabi kamar shekara 50,000 ne na duniya.
Mm. Yini ɗaya kawai.
Yini ɗaya a ran da Allah, amma bayan an gama hisabi, ɗan wuta ya shiga wuta, ɗan aljanna ya shiga aljanna, to duk yini guda zai zama kamar shekaru 1000 na duniya.
Mm. Allahu akbar.
Kaga kenan yana nuna wanda ya shiga ni'imar Allah ya shiga har abada babu fita, wanda ya shiga azaba shi ma ya shiga har abada babu fita.
Mm.
Allah ka kare.
Mm. Amin.
Sannan sa'ar alkiyama gaskiya ce, wallahi kuma tana nan zuwa.
Na'am.
Atiyatul la raiba fiha, domin Allah ya tabbatar da sa'ar alkiyama da nasoshi na Alƙur'ani mai girma.
Mm.
A cikin Alƙur'ani Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama a cikin ayoyi guda uku, ba su da na huɗu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A ayoyi guda uku Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa da Allah, ya rantsewa Allah akan bayi, ya rantsewa bayin Allah akan cewa lallai sa'ar alkiyama gaskiya ce.
Alaihi salatu wassalam.
Wuri uku Allah ya umarce shi ya rantsuwa da Allah akan sa'ar alkiyama gaskiya ce. Wayannan ayoyi uku ne, babu na hudun su cikin Alƙur'ani.
Mm. Allahu akbar.
Wuri na farko cikin suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqu wa ma antum bimu'jizi.
Mm.
Allah ce suna tambayar ka shin wai alkiyama gaskiya ce? Qul i wa rabbi, ka ce eh, kuma na rantse da Ubangiji na.
Innahu la haqq, lallai sa'ar alkiyama gaskiya ce, wa ma antum bimujizin, kuma ku ba ku zama masu gagarar Allah ba.
Mm. Mm.
A wuri na biyu, suratu Saba, Allah maɗaukaki ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin.
Na'am. Mm.
Wa'inda suka kafirta suka ce sa'ar alkiyama ba za ta zo mana ba, ba wani tashin kiyama.
Mm.
Qul, Allah ya ce ka ce bala wa rabbi, tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, haƙiƙa lalle za ta zo muku, alimul gaibi, Allah shine masanin faki, shine masanin gaibi, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, babu wani abu da ke boyuwa game da shi daidai ƙwayar zarra, fi samawati wala fil ard, a cikin sammai ko a cikin ƙasa, wala asgaru min zalika wala akbar, ko mafi ƙanƙanta daga ƙwayar zarra ko mafi girma daga haka, illa fi kitabin mubin, face yana rubuce jikin Lauhil Mahfuz.
Mm. Mm.
Aya ta 3 a cikin Suratut Taghabun, Allah maɗaukaki ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir.
Mm.
Allah ya ce waɗanda suka kafirta sun riya cewa ba za a tashe su ba. Qul bala wa rabbi, ka ce tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, lallai haƙiƙa za a tashe ku.
Mm.
Thumma latunabba'unna bima amiltum, sa'annan lallai haƙiƙa za a ba ku labari game da abin da kuka aikata.
Allah.
Wa zalika 'ala Allahi yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah.
Mm.
Kaga wannan ya tabbatar da sa'ar alkiyama gaskiya ce.
Mm.
To duka yanzu wannan tanaji da ake ta yi a duniya, a raye a mutu, bayan waɗannan matakai na rayuwa marahil, ‘yan uwa, ana tunkarar alkiyama ne.
Na'am.
To alkiyaman nan tana da alamomi. Babu wani wanda ya san yaushe ne alkiyama za ta tsaya sai Allah. Ba wanda ya san ranar alkiyama. Annabin rahama da ya gaya mana cewa za ta faru ne a ranar Juma'a.
Allahu akbar. Mm. Haka ake ta yawaita.
Haka ruwaya ya zo a hadisi, za a yi ranar Juma'a.
Mm.
Amma wacce Juma'a ce? To ba wanda ya san wannan sai Allah. Ba wani mala'ika na kusa da Allah da ya san haka, ko wani annabin Allah, ko wani manzo na Allah, ba wanda ya san ran da alkiyama za ta tsaya. Allah kawai ya san san da alkiyama za ta tashi.
Mm. Mm.
Yana daga cikin mafatihu ilmul gaibi, mabuɗan gaibi guda biyar, wa'anda ba wanda ya san ran da alkiyama za ta tsaya sai Allah.
Allahu akbar.
Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir.
Mm. Mm.
Lallai Allah a wurin shi ne ilimin alkiyama, ilimin sa'ar alkiyama yake. Ba wanda ya san sanda sa'ar alkiyama za ta sai Allah.
Mm.
Ba wanda ya san yinin alkiyama sai Allah. Wa yunazzilul ghaib, kuma Allah shi ke saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah shi ke sanin abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, kuma rai bata san me za ta aikata a gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kuma rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne mai bin diddigi.
Mm.
Wannan yana nuna cewa sanin tashin alkiyama wannan al'amari ne wanda ake maida shi ga Allah shi kadai.
Na'am.
Ba wanda ya san sanda alkiyama za ta tsaya sai Allah.
Mm.
Shi yasa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi mata sa'a, mala'ika Jibril ya tambaye shi yaushe ne tashin alkiyama, sai annabi ya bashi amsa mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il.
Alaihi salatu wassalam. Mm. Mm. Na'am.
Ai wanda ake wa tambaya game da ita alkiyama bai fi mai wannan tambayar sani ba yaushe ne alkiyama za ta tashi.
Mm. Na'am.
Kaga wannan yana nuna annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi kanshi bai san sanda alkiyama za ta tashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka nan ƴan uwa, yinin alkiyama za ta zo kwatsam, za ta zo mana bagatatan, amma dai an sanya alamomi waɗanda za a gane alkiyama kafin tashinta.
Mm.
Amma babu wanda ya san yaushe ne sai Allah.
Na'am.
Yaushe alkiyama za ta kasance, yaushe za ta tashi, a wanne lokaci ne, to ba wanda ya san wannan sai Allah.
Allahu akbar.
La yujalliha li waqtiha illa hu.
Mm. Allah.
Babu wanda ya isa yayi game da sanin lokacin ta face shi Allah din subhanahu wata'ala. Amma sai dai Malam Abdulrahman, da rahamar Allah da jin kansa ga bayin shi, sai ya sanya wasu alamomi ga ita alkiyama waɗanda za su yi nuni akan kusantowar alkiyama din, wanda idan mutane suka ga waɗannan alamomi su yi ƙoƙarin su farka daga rafkanarsu.
Mm. Na'am.
Sannan su faɗaka daga baccin da suke yi, kuma su yi shiri, su yi kimtsi da tanaji saboda abin da yake gabansu. Cikin rahamar Allah, kafin tashin alkiyama to akwai alamomi waɗanda aka sanya.
Na'am.
Alamomin alkiyama ɗin nan sun kasu kashi uku.
Allahu akbar. Na'am.
Sun kasu kashi uku. Akwai alamatu sa'ati sugura, alamomin alkiyama ƙanana.
Na'am.
Sannan wa alamatu sa'ati wusta, akwai alamomin alkiyama matsakaita.
Allahu akbar.
Wa alamatu sa'ati kubra, sannan akwai alamomin alkiyama manya-manya. Saboda haka nan ashratu sa'a, alamomi na alkiyama sun kasu kashi uku. Akwai ƙanana, akwai matsakaita, akwai kuma manya.
Na ƙanana da na tsakiya. Na'am.
To bari mu fara da ƙanana.
Na'am.
Al'alamatu sa'ati sugura. Alamatu sa'ati sugura hiya allati zaharat wa intahat. Sune waɗanda sun bayyana sun ma wuce. Waɗannan ƙananan alamomi yanzu babu su. Sun bayyana tuni sun ma wuce.
Na'am. Na'am.
Misali, daga cikin alamomin na farko, daga cikin waɗannan alamomi ƙanana na alƙiyama, akwai bi'isatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar mene? Na'am. Alaihi salatu wassalam.
Aiko annabi Muhammad tsira da aminci sun tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aiko manzon Allah kanshi alama ce ta alƙiyama cikin ƙananun alama, kamar yadda hadisi ya zo muttafaqun ala sihhati, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bu'istu ana wasa'ati ka hataini wa yadummu baina isba'aihi sababati wal wusta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki ya ce, bu'istu ana wasa'a, an aiko ni da alkiyama ka hataini kamar haka. Wa yadummu baina isbi'aihi sababati wal wusta, sai annabin rahama yake hada tsakanin ɗan yatsun shi guda biyu, manuni da na tsakiya, waɗannan kenan sai ya haɗe su.
Na'am.
Yanzu idan ka haɗa yatsunka guda biyu haka, da za ka haɗa su can sama, kaga kaɗan gama cinyewa.
Tazarar ba nisa. Tazarar ba nisa.
Tazara ɗan kaɗan ya rage can. To aiko annabin rahama ya ce aiko ni da alkiyama kamar haka ne.
Salatu wassalam.
Shi yasa aiko annabi sallallahu alaihi wasallam alama ce cikin alamomin alkiyama.
Alaihi salatu wassalam.
Shi yasa al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa awwalu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam da annahu nabiyyu akhir zaman wa qad bu'itha wa laysa bainahu wa bainal qiyamati nabiyyun.
Na'am. Amin.
Yace farkon alamomin alkiyama shine aiko annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Domin lallai shi annabin rahama shine annabin ƙarshen zamani, kuma haƙiƙa an aiko shi babu wani annabi tsakanin shi da tashin alkiyama. Wannan ke nuna cewa aiko annabi Muhammad ta faru ne a shekarar ta 18 bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan an buɗe Baitul Maqdis da shekara 2 ga abin da ya fi shahara gurin malaman tarihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan an samu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa sun rasu a cikin wannan annoba da wasunsu.
Alaihi salatu wassalam.
An ce adadin waɗanda suka mutu a cikin wannan annoba sun kai mutum 25,000 waɗanda suka mutu a wannan annoba ta Amwas ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma cikin wannan annoban ne Allah ya karɓi rayuwar Abu Ubaida Ibnu Amir Ibnu al-Jarrah, Allah ya yarda da su gaba ɗaya.
Amin.
Cikon na mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna, ko daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna tun a duniya. Don haka wannan annoba ta Amwas ita kanta alama ce ta alkiyama, wanda kuma ta faru ta wuce, yana daga cikin alamomi ƙanana.
Na'am. Na'am.
Waɗannan alamomi da muka ambata, akwai hadisi da aka samu daga Auf ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi.
Amin.
Ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, u'udud sittan baina yadayi sa'a.
Alaihi salatu wassalam.
Annabi ya ce ku kidaya abubuwa guda shida kafin tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Na farko mauti, annabi ya ce mutuwata. Mutuwar annabi alama ce ta alkiyama wadda ta faru ta wuce.
Na'am.
Thumma fathu baitul maqdis, sa'an nan buɗe baitul maqdis alama ce ta alkiyama wanda ya faru ya wuce.
Na'am.
Thumma mutanun ya'khudhu fikum ka iqasil ganami. Annabi ya ce sannan mutuwa mai tsanani ita ce mutanun. Annabi ya ce mutuwa mai tsananin gaske wadda za ta faru a cikin ku.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ka qi'asil ganami, kamar wani ciwo da yake kama dabbobi, ana kiran shi ciwon qi'as.
Na'am.
Qi'asil ganam wani ciwo ne wanda in ya kama dabba za ga hancinta na zubar da wani ruwa. To nan take za ta ko shurawa ba za ta yi ba, za ta mutu.
Subhanallah.
Irin wannan mutuwa da dabbobi suke in sun kamu da wannan ciwo, zaka ga su burcik sun mutu.
Subhanallah.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wannan mutuwa da za ta faru cikin sahabbansa, tsananin wannan mutuwa.
Alaihi salatu wassalam.
To wannan an ce ita ce ɗa'unu Amwas da aka ambata, wanda sahabban Annabi wajen mutum 25,000 suka mutu, wanda ciki Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Alaihi salatu wassalam. Na'am. Allahu.
Sannan har yanzu bari mu koma alamomin alkiyama matsakaita.
An gama da ƙananan kenan. Na'am.
Ƙanana, bari mu bar su haka.
To.
Waɗannan sun faru sun wuce.
Na'am. To mu je ga matsakaita.
Alamomin alkiyama ƙanana. Alamomin alkiyama matsakaita su ne waɗanda muke ciki yanzu, su ma sun bayyana, amma su ne yanzu muke ciki.
Na'am. Na'am.
Daga nan kuma har zuwa lokacin da manyan za su fara bayyana. Daga cikin alamomin alkiyama ƙanana akwai raf'ul ilmi wa zuhurul jahal.
Allahu akbar.
Ɗauke ilimi da bayyanar jahilci
Kamar ya ɗauke ilimi yake.
ta hanyar karɓar rayukan malamai. Kaga cewa malamai masana ilimi waɗanda aka san su da tsoron Allah, da ladabi, da bin Allah, da juriya, malami zai zauna ya rubuta littafi da hannunsa da tawada da alƙalami, yana rubuta littafi da ka, yana tsara ilimin, duk Allah ya kwashe su.
Na'am. Subhanallah.
To wannan mutuwar malamai ɗin, gashi ana nisa da makaranta, ana nisa da ilimi, sai dabara ake wa ilimi da tsince-tsince. Karatu tsantsa a tsaya a yi shi ba a yi, albarkar ilimin an kwashe. To in ka ga wannan na faruwa, malamai na mutuwa, jahilci na ƙara shiga, yadda malaman ke mutuwa ba a cike kujerunsu, ana ƙara nisa da makaranta, ana ƙara nisa da guraren ilimi. To wannan alama ce ta alkiyama. Yanzu in ka diba ana ta bizna ilimi cikin ƙasa.
Subhanallah.
Duk malamin da ya kwanta ya rasu, to kujerar da ya bari zai wahala a ciki ta. Zai wahala a ciki ta. Kalli manyan malamanmu da muka rasa su tun daga malamanmu na duniya, su Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Sheikh Ibn Salih Al-Utsaimin, manya-manyan malamanmu na duniya da muka rasa su, wanda a shekara ɗaya Allah ya karɓe su. An gani Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duka manyan malaman hadisi, irin waɗannan malamai da muka rasa, maida su zai yi wahala.
Allahu akbar.
To ka dawo ƙasar mu Najeriya, kalli irin malaman da suka rasu. Irin waɗannan manyan malamai namu, mutuwar su alama ce ta alkiyama. Jahilci zai watsu cikin mutane kuma za a ɗauke ilimin.
Allahu akbar.
Shi yasa hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara masu yadda shi da mahaifinsa, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu.
Na'am. Amin. Amin. Alaihi salatu wassalam.
Ma'aiki ya ce Allah ba zai karɓa ilimi ba ya tuge shi tugewa daga cikin mutane. Allah ba zai fincike ilimi daga cikin mutane fincikewa ba. Sai dai Allah zai karɓi ilimi ne da karɓar rayukan malamai. Allah zai ta karɓar malamai, yana ta mutuwa, hatta idza lam yubiqi aliman, har akai lokacin da babu wani malami da zai rage masani na gaske.
Su ta mutuwa.
Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi kawuna shugabanni kenan jahilai. Fasu'ilu, sai su yi musu tambaya, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su rinƙa yi musu fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu. Annabi ya ce su ɓace kuma su ɓata.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa ɗauke ilimi da bayyanar jahilci wannan alama ce daga cikin alamomin alkiyama.
Allahu akbar.
Kuma an yi maganar ilimi a nan, ana nufin ilimin shari'a. Sannan abu na biyu, shurbul khamr wal mukhaddirat, alama ce ta alkiyama matsakaiciya, shan kayayyakin maye, shan giya da shan kayayyakin maye yana daga cikin alamar alkiyama. Kuma wannan kayayyakin mayen su ma muna cikin su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, alladhi la yantiqu anil hawa.
Alaihi salatu wassalam.
Abinda Annabi ya faɗa, yanzu wannan kayayyakin maye muna cikin su, gashi nan sun watsu cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iri iri ga sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kayayyakin maye wasu ana sha da baki, wasu ana busawa, wasu ana turarawa, wani ma allura ta ake mai saboda ta kai baya iya buguwa, ko da ya sha ta baki, ko da ya yi turaren, ko da ya yi sirace ba zai bugu ba.
Allah.
To allurar ta yake ja kawai a jijiya ya yi, shine za ta ɗanyi mai aiki a jikinsa.
Subhanallah.
Kaga wannan ba ƙaramar musiba ba ce.
Subhanallah.
Saboda haka nan kayayyakin maye sun bayyana, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba maza ba, ba mata ba. Wannan al'amari ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanan baya Masu lura da sha da harkar fatauci da fataucin ƙwayoyi, abin nan ɗin da suka fitar a wata jiha daga cikin jihohi na arewacin Najeriya, sun ce a wata guda akwai wata jiha ana shan codeine, kwalbar codeine abin da suka kiyasta ana shan miliyan 3. Kalbar codeine kawai a wata guda wadda aka shanye ana shan miliyan 3.
Subhanallah. Wacce aka shanye.
Kaga wannan ba karamar musifa ba ce.
Subhanallah.
Kuma wani bawan Allah da kanshi yake cewa wata rana ya je wani kemis zai sai magani. To sai wani yaro ya zo yana so mai kemis ɗin ya sai mai da ƙwaya. Mutumin dama ka san irin wannan suna sai da magani sai su fake suna sai da ƙwaya. Yana so ya sai mai da ƙwaya. To yaran su suke yi, shi baya jin yaran.
Allah. Eh.
Sai ya ji mai kemis ɗin yana ce mai wannan ba irin taku bace, ta yaran Hausawa ce wannan. Ba irin taku bace wannan, ta yaran. Yaga suna ta dragging da shi bai san me suke faɗa ba. Har ran yaron ya ɓaci sai ya fita. Shine bayan ya fito ya sami yaron ya ce me kuke yi ne? Ya ce na zo ne ina so in sai ƙwaya. Wai yana gaya min cewa wannan ƙwayar ba irin tamu bace, ba kayan mu ba ne, ba tamu bace, ta Hausawa ce.
Ta Hausawa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ai haka ne, in ka diba sai ka ga shaye-shayen nan, ka je ka ga yaran. Wannan ba karamar masifa bace da samari, kai bala'in shaye-shayen nan fa ya kai yanzu har matan aure a cikin gidaje, har 'yan mata yanzu wanda aka san su da kunya masu ba da tarbiyya, an wayi gari wasu daga cikin sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan shaye-shaye, suna shan abubuwan da tsinuwar Allah za ta sauka a kansu wanda har abada ba za su taɓa albarka ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka nan waɗannan kayayyakin maye da muke gani suna faruwa a yanzu alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Abu na uku, yaɗuwar zina. Yaɗuwar zina. Zina ta kai yanzu ta zama ruwan dare, har matan aure zina suke. Yanzu ga matan aure, akwai matan aure waɗanda suke cin amanar mazajensu.
Matan aure.
Suna zinace zinace. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya san me suke. Kuma wannan zina yanzu ga karuwai nan an ba su lasisi sun kama ɗakuna. In ka ji gidajen karuwai ne za ka gan su tsirara. Kai yaɗuwar zina ta kai yanzu da za ka bi manyan tituka da daddaren nan za ka ga mata ne ga sunan sun fito da mummunan shiga suna tsaitsaye. Da ka zo ka yi fakin za su rugo da gudu. Ko nawa mutum yake so zai ɗauka.
Subhanallah.
Ba ta san ka ba, ba ka san ta ba. Kawai sun fito aikin fasikanci. Sun fito zina. Kaga zina ta watsu, ta watsu cikin wannan al'umma. To yaɗuwar zina a cikin wannan al'umma alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
Mata sun rasa kunya. Suna fita daga cikin gidajensu ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke. A cikin jikinsu ba su sanya kayan da zai rufe musu al'aura rufewa cikakkiya ba. To ta yaya za a yi mata suna yawo tsirara, suna bayyana tsaraicinsu a ce zina ba za ta yatsu ba? Mace ta sanya breziya, ta ɗaga nonuwanta, ta fitar da mafatin na jikinta, ta yi komi ta fito titi tana jin masu raunin imani. Kaga dole ne in ba a yi hattara ba zina ta watsu. Shi yasa in matuƙar ana so a yi maganin wannan matsala, to wanne ma magani za ka iya tunda alama ce ta alkiyama. Duk yadda za ka yi da mutane ba za ka iya tare su ba.
Subhanallah.
Sai dai kawai mu koma ga Allah, mu ta istighfari, muna ƙoƙarin kariyar kawunanmu da imaninmu har mu samu cikawa da imani. Al-Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Al-Mustadrak. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqumu sa'a hatta tujadu al-mar'atu tunkahu wasfa tariq la yunkiru dhalika ahad fa kana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalilin fadhalika fihi mithlu Abi Bakr wa Umar fikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Subhanallah.
Ma'aikin Allah yake cewa sa'ar alkiyama ba za ta tashi ba hatta tujadul mar'a, sai an sami ƙyamace tunkahu wasu dare ana zina da ita akan titi, a tsakiyar hanya ana zina da mace a fili akan gidan mutane. La yunkiru zalika ahad. Kuma masifar babu wani wanda yake nuna kin shi akan wannan mugun aiki.
Kuma ana gani.
Ana gani ana zina. To mutum zai zo ya samu yarinya, mutum ya shiga mota ya kira ‘yar mutane, ya shiga mota sun ɗaga gilas, kuma motar nan baƙin gilashi ne, ba a ganin abin da yake ciki.
Mm.
Ya buɗe wutan motar, in ma da zafi kenan ko wani abu, sun ɗaga gilas daga shi sai ita a ciki. Me ake yi? Akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa dole annabin rahama ya ce za ka ga mace ana zina da ita tsakiyar hanya kuma ba la yunkiru zalika ahad. Sai annabi ya ce fa kana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalil.
Mm.
Abun koyin su, zababban su a wannan lokaci fa shine wanda zai gani ya ce, bawan Allah, launa haitaha an dariqin qalilin, ai da ka dan gusa da ita daga hanya kaɗan, ku dan gusa daga hanyar nan.
Mm. Allah.
Sai annabi ya ce wanda yake ganin irin wannan barna ya ce a shiga lungu, fadhalika fihi mithlu Abi Bakr wa Umar fikum.
Mm.
To irin wannan a cikin su kamar misalin Abubakar da Umar ne a cikin ku imani shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Imanin shi ya kai imani irin na Abubakar da Umar. Wanda zai gani ba hana zai ce a shiga lungu saboda kyamar ba a tsaya a titi haka yayi muni.
Ba fa hana waye ba, cewa ya koma lungu.
To kaga Malam Abdulrahman, wannan zinace zinace sai dai mu ta addu'a muna roƙon Allah. A cikin wata ruwaya ma'aikin Allah ya ce ya buƙa shirarun nasi ya taharajuna taharujal amir. Annabi ya ce a shararan mutane za su rage. Ka lura da kyau, duk wanda ya mutu yau ka duba bawan Allah malam, ka jinjina shi, sai ga ana tabarin fitsararru marasa kunya maza da mata, waɗanda ba sa jin kunyar kowa, ba sa jin kunyar Allah. Taɗi ma in ana yi ka je ka ga taɗin rashin kunya. Mutum ya zo ƙofar gidanka ya kira ‘yarka, ko ya zo ya kira ƙanwarku, ko ya zo ya kira musulma a unguwarku, suna taɗi sun haɗi, suna kama junansu. Wani irin masifa ce, kuma mutane suna kallo ba mai iya magana. Allah ka tsare mana imaninmu.
Mm. Amin.
Shine abin da annabi ya faɗa, a shararan mutane za su rage, za ka ga suna rayuwa irin rayuwar jakuna. Ayu jami'ur rijalun nisa bi hadratin nas.
Mm.
Za ka ga mazaje suna tarawa da mata a gaban mutane, ba jin kunyar Allah, ba jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dole ne wannan bala'i ya faru, saboda mutane sun bar Allah, an koma mata na shiga na tsaraici, ana shiga ta fitsara ba tare da kiyaye dokokin Allah ba.
Wannan ma alama ce ta tashin kiyama.
Alama ce ta alkiyama wadda muke ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi yasa alama ta huɗu, an ya ƙillar rijala wa yaksuran nisa. Alama ce za ka ga maza sun yi ƙaranci, mata sun yi yawa. Kaga mata sun cika duniya, maza ba su da yawa.
Mm.
Wannan alama ce ta alkiyama. Har annabi ya ce za a waye gari namiji guda za a ga shi ke ɗaukar nauyin mata 50, tsakanin 'ya'yan shi mata da matan shi da gwaggwannin shi da innoninsa. Shi kaɗai ne namiji, sun kai 50 mata suna ƙarƙashin shi. To in ka lura da wannan hadisi sai ka ga a yau maza saboda yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, fitintunu na rayuwa, kuma yanzu da yawa ka je ka ga in a gida ne sai ka tarar mahaifi shi ke yawan fara mutuwa, sai a bar mahaifiya.
Mm.
Duk da yawa za ka ga mahaifi namiji ya rasu amma mahaifiya tana nan. Sannan ka je manya-manyan makarantunmu na mata ka gani a yau da za a taso su, ba su kaɗai ke zuwa makaranta ba, za a gan su da yawan gaske.
Allahu akbar.
Ka je makarantun da ake saukar Alƙur'ani a yau za ka tarar maza ba su wuce ka irga ba, amma mata ga su nan da yawa.
Mm.
Kai ka shiga gida-gida, ka je unguwa ka yi census, kowanne gida ka duba tsakanin matan aure da ke gidan da yara 'yan mata da masu ɗagowa, ka lissafa da su da maza su suka fi yawa. To wannan zai nuna maka cewa wannan alama da annabi ya faɗa ana cikinta.
Subhanallah.
Ƙarancin maza da kuma yawan mata, mata za su yi yawa.
Mm.
Hadisi na aka samu daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, wanda wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama, Anas yake na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna min ashratis sa'a an yurfa al-ilm wa yazhara al-jahl wa yakthura az-zina wa yakthura shurbu al-khamr wa yaqilla ar-rijal wa takthura an-nisa hatta yakuna li 50 imra'ati al-qayyim al-wahid.
Amin. Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ma'aiki ya ce lalle yana daga cikin alamomin alkiyama za a ɗauke ilimi. Ilimi a nan na wahayi, ilimi na musulunci, za a ɗauke ilimi.
Mm.
Jahilci zai watsu, wa yaksura zina, zina za ta yawaita.
Mm.
Wa yaksura shurbul khamr, shan giya zai yawaita. Wa yaqillar rijal, maza za su yi karanci.
Na'am.
Wa yaksura nisa, mata za su yi yawa. Hatta yakuna li 50 imra'atil Qayyim wahid.
Mm.
Annabi ya ce har ta kai za a samu mata 50 su kasance mutum guda namiji yake tsayuwa da al'amuransu.
Mm.
Sannan abu na biyar, Malam Abdulrahman, cikin alamomi na alkiyama matsakaita wanda muna cikinsu, kasratul qatl, yawan kisan kai, yawan kashe-kashe, a kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba, kashe mutum alama ce ta alkiyama matsakaiciya wanda muna ciki, yawan kashe mutane.
Mm. Shi ma alama ce ta tashin alƙiyama. Mm.
Kuma haɗarin da za ka tambayi wanda ya kisa, ya ji ya buɗe wa ƙauye wuta, me waɗannan suka yi maka kashe su?
Mm.
Bai sani ba. Da za ka tada wanda aka kashe, me kuka yi, me ya kashe ku? Ba sani ba. Haka nan kuro alama ce ta alkiyama, yawan kashe-kashe da zubar da jini. Yanzu kawai Allah ya san iyakan adadin waɗanda aka kashe da waɗanda ake ci gaba da kashewa.
Subhanallah.
Banda wanda za su zagwanye a daji, banda ga sunan, sai dai Allah kawai. A faɗin Najeriya yanzu iya waɗanda aka kashe a wannan siyasar da ta dawo wannan ɗan lokacin, waɗanda aka kashe wallahi adadin su ya fi jariran da Annabi Musa ya Fir'auna ya yanka a zamanin Annabi Musa.
Wallahi.
Da za ka lissafa nawa Fir'auna ya kashe kar a haifi Annabi Musa, jariran Banu Isra'ila yake kashewa, kuma sai maza, shi bai yanka mace, kuma yana yanka mazan ne don kar a haifi Annabi Musa.
Subhanallah. Na'am. Shine dalilin.
Shine dalili. To duk jaririn da aka haifa zai kashe shi. To jariran da Fir'auna ya yanka, wallahi tallahi waɗanda aka kashe a yanzu manya magidanta bayan Allah, wallahi sun fi yawan jariran da Fir'auna ya kashe. Wannan jini yana zuba, ka gaya mata inda za a samu zaman lafiya.
Subhanallah. Subhanallah.
Hadisi ne daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki ya ce na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa, wannan duniyar ba za ta ƙare ba, ta tashi ta tafi, hatta ya atiya alan nasu yawmun, har sai wani yini ya zo wa mutane, la yadri al-qatilu fi maqatal, wanda ke kisan kai bai san dan me yasa yake kisan ba. Bi inda zaka tambaye shi me yasa kake kashe mutane, bai sani ba.
Bai sani ba.
Haka nan kawai. Walal maqtuli fi maqutil, wanda aka kashe kuma da zaka tambaye shi me kai mai ya kashe ka, wallahi shi ma bai sani ba. Haka kawai an zubar da jininsa. Kai sai aka ce, aka tambayi ma'aikin Allah aka ce kaifa yakunu zalik?
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai na mamaki, yaya wannan zai kasance? Mutum yana kashe mutane babu dalili, wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. Qala alhajj, sai annabi ya ce karewar duniya.
Allah akbar.
Karewar duniya, duniya ta zo ƙarshe.
Shi ya kawo haka.
Shi ya kawo. Suka wannan alama ce ta karewar duniya, alama ce ta alkiyama alwusta wadda muke a ciki, wanda gashi nan muna kallo zubar da jini nan da nan da can ya yawaita. Alama ta shida ta qarubuz zaman. Sauri na lokaci, kusantar lokaci. Yanzu kamar jiya muka yi juma'a, yau gashi daren juma'a.
Subhanallah.
Yau daren juma'a, yau tsakaninmu da watan azumi, watan Ramadana, wata 2 da 'yan kwanaki in Allah ya ba mu tsawon rai. Kamar jiya aka gama azumi gashi har ya dawo.
Wato mutum ya riƙa ganin kwanaki a shekara ta koma kaman wata, wata ya koma kaman mako.
Suna gudu kamar wata. Kamar yadda manzo ya faɗa kenan Malam Abdulrahman, taqarubuz zaman. Wannan gudun na lokaci, lokaci na gudu, alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
Yana daga cikin alamar alkiyama alwusta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisin da Anas ɗan Malik ya ruwaito, manzon Allah ya ce la taqumu sa'a hatta yataqaraba zaman.
Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatakuna sanatu kashahr wa shahru kal jumu'a wal jumu'ati kal yawmi wal yawmi ka hatiraqis sa'afa. Ma'aikin Allah ya ce alkiyama ba za ta tashi ba hatta ya taqaraba zaman, har sai lokaci yayi kusa, lokaci ya riƙa gudu. Fatakunu sanatu kashahr, sai shekara ta koma kamar wata. Wa shahru kal jumu'a, wata ya koma kamar mako. Wal jumu'ati kal yawmi, mako ya koma kamar yini. Wal yawmi ka hatiraqis safa, shi kuma yini ya koma kamar ka kunna mabusasshiyar ciyawar dabino wuta, yadda nan da nan za ta babbake ta cinye, shi kuma haka zai koma.
Allahu akbar.
Kaga abin da ma'aiki ya faɗa haka muke ciki. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Shi yasa irin gudun lokaci da muke ciki yanzu ya isa ya tabbatar maka da cewa wannan alamar alkiyama ne.
Allahu
Sai alama ta bakwai cikin alamomi matsakaita, intifakul ahilla, kumburin wata. Yanzu za ka ga mutum sai ya ce wannan watan ba jiya ya tsaya ba.
Alhalin jiya ya tsaya.
Sai jiya ya tsaya. Wannan ka sani alama ce ta alkiyama, ka daina jayayya.
Sai ya masa kallon kamar tun shekaran jiya ya tsaya.
Tun shekaran jiya zai tsaya, zai iya kaiwa awa nawa a sama ka gan shi ƙato ya kumbura. Ya wuce a ce ranar ya tsaya kuma ranar ya tsaya.
Na'am.
Wannan alama ce ta alkiyama. Tunda annabin rahama ya gaya mana ko da wata ya fito ba ruwanka da jayayya.
Allahu akbar.
Ranar zai tsaya kuma za a gan shi da girman shi. Kamar ba ranar ya tsaya ba. Intifaqul ahilla. Wannan ita ma alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mushi yadda.
Amin.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min iqtirabi sa'ati intifaqul ahilla.
Yana daga kusantowar alkiyama girman wata, kumburin wata.
Mm. Allahu akbar.
Wata sai ya tsaya a ranar ka ɗauka ya kwana biyu, kuma a ranar ya tsaya.
Mm. Allahu akbar.
To wannan abin mu ɗauka musulunci ya karantar da mu alama ce ta alkiyama. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Jami'us Sagir.
Mm.
Alama ta takwas, an tufqidal amana. Gaba ɗaya ka ga babu mai amana. A masallaci a ci amana, a makabarta a ci amana, a makarantar islamiyya a ci amana.
Subhanallah.
Duk wanda ka ba amana kaman ganima, wallahi haka zai cinye ta, kuma baya jin komi a jikin shi. Annabi ya ce idan alkiyama ta matso, wallahi sai an kai an rasa mutum mai amana, har sai an riƙa buga misali, ai ƴaƴan wani akwai wani mutum mai amana, amana ta tafi.
Allah.
To rashin amana, cin amana, shugabanni su ci amana, matan aure su ci amanar mazajensu, maza su ci amanar matansu, ƴaƴa su ci amanar iyayensu, iyaye su ci amanar ƴaƴansu, shugabanni su ci amanar talakawa, talakawa su ci amanar shuwa. In ka lura yau an tozarta amana, amanan nan an gama da ita.
Allah.
To wallahi wannan cin amanar da ka gani a yau alama ce ta alkiyama, kuma muna ciki, alama ce cikin alamomi matsakaita.
Mm.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda.
Amin.
Abu Huraira ya ce bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi majlisi, ya ce a yayin da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani majalisi, yuhaddithul qauma, yana karantar da mutane.
Alayhi salatu wassalam. Mm. Mm.
Ja'ahu a arabi, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo wajen ma'aiki.
Mm.
Faqala mata sa'a, abin da ya tambayi Annabi kenan.
Mm.
Sai ya ce mai yaushe ne za a yi tashin kiyama? Kaga wannan tambayar tana da gautsi.
Mm. Na'am.
Yaushe ne za a yi tashin kiyama?
Mm. Ai da ƙauye yake.
Famada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhaddithu, sai Annabi ya share shi, ya banza da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi ya ci gaba yana karantar da sahabbansa. Faqala ba'dal qaumi sami'a ma qala fa kariha ma qala. Sai wasu sahabbai suka ce kai, ya ji me ya ce, amma wannan tambayar ba ta yi wa Annabi daɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai so wannan abin da ya faɗa ba, shi yasa ya share shi. Wa qala ba'duhum bal lam yasma. Waɗansu kuma suka ce a'a, bai ji ba, Annabi ba zai share shi ba, bai ji ba ne.
Mm.
Hatta idza qada hadithahu. Kaga sun rabu biyu, waɗansu sun ce ya ji bai so wannan tambayar ba, waɗansu suka ce bai ji ba, har sai da Annabi ya kare karantar da sahabbansa.
Mm.
Qala aina arahu sa'ilu an sa'a.
Mm.
Sai Annabi ya ce ina na ga wannan mutumin da yake tambaya game da tashin alkiyama. Qala ha ana ya Rasulullah. Sai ya ce gani nan ya ma'aikin Allah.
Mm.
Qala, sai ma'aiki ya ce idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan kaga ana tozarta amana, ana cin amana, babu amana, to ka jira zuwa tashin alkiyama.
Mm.
Kaga babu amana, to ka jira zuwa tashin alkiyama. Babu amana, ka amincewa mutum ya ha'ince ka, maha'inci ga ha'inci nan iri-iri. To wallahi wannan alama ce ta alkiyama, kowa ya duba kansa ya ga yaya yake.
Allahu akbar.
Hanyar cin amana a yau tana da yawa ga tana. Akwai mutumin Malam Abdulrahman da muka ji, amma watsa yawanci ya watsu, ya sai mota sai je ya nuna wa abokinsa. Duk wanda ka je ka nuna wa abin da ka samu karuwa, ai aminin ka ne.
Mm.
Ashe yana zuwa da ya nuna mai motar nan, sai hasada ta kama zuciyar shi. Sai ya ce sun shiga gida, sai ya ce kada yara su yi min sakara, zana mun mota. Sai suka fito, sai ya ce to ai ga makwabci na baya nan ma ya bar min gidan shi, a sa motar a gareji. Ya buɗe gareji, abokin shi ya shigar da motar. Sai suka je gida suka zauna. Ya ce bari in ɗan samo maka wani abu kafin a gama abinci. Sai ya je ya siyo mai fura. Ashe furan nan sai ya sa maganin bera. Yana kawo bawan Allah nan ya ce bari in samu maka ruwa mai sanyi kafin ka gama sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana shan furan nan, ko da ya dawo yana shure-shure zai mutu. Ya je ɗauko wani ici ya rinka dukan kan abokin har ya kashe shi.
Inna lillahi. Bai ma bari maganin ya kashe shi ba.
Ya kashe, to ai yana kada wani ya shigo. Ya je saka shi a wata rijiya a gidan tsohon rijiya, ya rufe rijiya.
Mm. Inna lillahi.
Mota tana gareji.
Kawai saboda ya samu motar.
Saboda ya samu mota. Cin amana. Alkhiyana, ha'inci, hassada, cin amana. Ya rufe shi. Mota tana nan. An rasa ya za a yi, ya za a yi mota ya sayan da zai yi, domin sabuwar mota ce ko lamba babu. Sai ya kira mata yana tambayar ta takardun mota.
Mm.
Wane motar shi ya ji, sai ta je ta gaya jami'an tsaro. Ana zuwa aka kama shi. Da ya ji wahala sai je ya nuna ya ce ga abin da ya yi. Aka ɗauko mota ya kashe shi, ya rufa shi a rami ya rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan halin da muke ciki a yau sai dai mu yi ta addu'a, Allah ka tsare mana imanin.
Amin.
Shi yasa sahabbai kan sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatu wassalam.
Wannan mutumin shi balaraban ƙauyen da Annabi ya ce ina wanda yake tambaya game da tashin alkiyama, ya ce gani nan ya ma'aikin Allah. Sai manzo ya ce idza duyatil amanatu fantazir sa'a, in kaga an tozartar da amana to ka jira tashin alkiyama. Qala kaifa ida'atuha, balaraban ƙauyen ya ce ya tozarta ta yake? Qala idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan kaga ana jingina al'amari zuwa ga wanda bai dace da shi ba to ka jira tashin alkiyama. Yanzu duk masu neman shugabancin nan wallahi wasu ba su cancanta ba, wallahi mafiya yawansu ba su cancanta ba. Da za ka bibiye su quality na shugabanci da shari'a ta sa duk ba su da shi.
Kuma gashi suna ta nema.
Kuma suna ta nema, ana ta kashe kuɗi, ana lalata 'ya'yan mutane, ana lalata matan mutane. Za ku ansa tambaya a gaban Allah a ranar alkiyama. Wannan wahalar da jama'a take ciki ba shine gaban su ba. Wallahi tallahi in kaga ana ɗaukan al'amari ana bai mu wanda ba shi ya dace ba saboda yana da ubangida a sama, ko dan yana da gata, ko dan yana da wani, ba shi ya dace ba ana ba shi al'amarin, ku jira zuwa alkiyama. Cin amana ne wannan.
Allah.
Tozarta amana ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu na tara, Malam Abdulrahman, a cikin alamomi matsakaita, yawaitar 'ya'yan zina.
To.
Idan 'ya'yan zina suka yawa a cikin ƙasa akwai bala'i.
Allahu akbar.
Wallahi akwai mutumin da aka kama a nan Rigasa irin kidnappers ɗin nan da suka riƙa dukan shi, da ya dawo ko riga bai iya sawa. Wallahi malam, abin da ya suke faɗa suna cewa ai ku ne kuke zina da iyayenmu ana haihuwan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna dukan shi suna gaya mai wannan. To abin da zai baka mamaki Malam Abdulrahman, dole 'ya'yan yanzu na su wasu. Ka je sabuwar Fanteka nan ko guri zaka ga mace da ƙwarya ka ɗauka nono take siyarwa. Sai ta matso kusa da kawai ta nemi maka tallan maganin ƙarfin maza. Ai mun shiga bala'i. Nan sabuwar Fanteka ka je da za ka tsaya za ka ga mace wadda nono aka sani tana tallafa.
Subhanallah.
Wallahi za ka ganta da ƙwarya kamar nono ne a ciki, sai ta ajiye kusa da kai ta matso tana tallata maka maganin ƙarfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ta yaya ɓarna ba za ta watsu ba? Ta yaya masifa ƴaƴan to su kuma ƴaƴan zina in suka yawa cikin al'umma, kamar yadda Annabi ya faɗa alama ce ta alkiyama su watsu, to waɗannan yaran sai sun hana duniya zaman lafiya. Ta hanyar su Allah zai gana muku azaba. Ta hanyar waɗannan ƴaƴan zinan ba wani mai zaman lafiya.
Subhanallah.
To yau mu duba mu gani duk mutumin da ya sanadiyar zuwan wani yaro duniya ta wundu ba ta ƙofa ba, ya yadda ba a shimfiɗar aure ba, ya kusanci wata mace ta samu ciki ta haifo yaro, ya shirya amsar da zai ba Allah a ranar alkiyama.
Subhanallah.
Duk wani ɗan adam a bayan ƙasa yana so ya zama mai nasaba, a haife shi a shimfiɗar aure, ya zo duniya ta channel ɗin da ya kamata, a haife shi ya zo duniya ta ƙofa direct, ba a cuso shi duniya ta windo ba. Idan ya girma bai san iyayen shi ba akwai matsala.
Subhanallah.
Malam Abdulrahman, akwai yarinyar da na san ta haddace Alƙur'ani. Wallahi tsintar ta aka. Ba uwa ba uba.
Allahu akbar.
Waɗanda suka anshe ta suna da hali. Suka riƙe ta, suka sa ta maka tare da ƴaƴansu da suka haifa. Ta zama budurwa. Har a sanda ta zama budurwa tana ɗauka wannan mai gidan shine babanta.
Allahu akbar.
Wannan matar da ta ga ta ita ce uwarta. Yadda ƴaƴan suke tutiya iyayensu ne ita ma ka take bata sani ba.
Allahu akbar.
Suka zo suka tambaye ni yanzu wannan yarinya in sun gaya mata wannan baƙin tarihi hankalinta zai tashi. Gashi ta zama budurwa. Kuma suna jin tsoro kadaran da ba wani dare a cikin su ta zo ta shigo gado.
Saboda gado.
Hankalinta ya tashi. To suna so su gaya mata cewa fa ta sani su ba su suka haife ta ba. Ga tarihi yadda aka yi tsinto ta aka yi.
Inna lillahi wa inna.
An yadda ita irin ƴaƴan zina ɗin nan. Gashi Allah ya yi ma yarinyar albarka har ta zama budurwa ta haddace Qur'ani.
Allahu akbar.
Ba laifinta ba ne. Amma wannan tarihi da za a karanta mata yaya? Suna neman shawara ta yaya za su bullo ma yarinyar nan, don Allah in ba su shawara.
Babu daɗi.
Ita uwa matar yaya za su bullo mata? Wannan cin amana sai a lahira. Haka kurum.
Subhanallah.
To yawaitan ƴaƴan zina alama ce ta matsowar alkiyama, kuma waɗannan yaran sai sun hana kowa ya zauna lafiya.
Subhanallah.
Musamman in ba su samu tarbiyya ba. Kaga ita Allah ya taimaka ta faɗa hannu na gari, ta samu tarbiyya, ba laifinta ba ne.
Ta samu tarbiyya.
Amma yaro ɗan zina in bai samu tarbiyya ba ya tsaya a daji ya ja daga, to kowa zai ɗanɗana kuɗa shi. Gashi nan ko suna ɗanɗana mana bala'i.
Sosai kuwa.
Sun hana kowa ya zauna lafiya. Bakka tafiya in suka kama ka su yi ta duka mutum su ɗaure a daji. Ai ga nan muna ganin halin da ake, ba wani mai natsuwa. To don haka wannan masifa ce, Muna roƙon Allah ya kare mu. An samu hadisi daga Maimuna, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tazalu ummati bi khairin ma lam yafshi fihim waladu zina.
Amin. Alaihi salatu wassalam. Amin.
Annabi ya ce al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alheri matuƙar ƴaƴan zina ba su watsu cikin su. Wallahi suna nan cikin alheri matuƙar ba su bari ƴaƴan zina sun watsu a cikin su ba.
Allahu
Fa idza fasha fihim waladu zina, idan suka yarda ƴaƴan zina suka watsu cikin su, to fa yushiku an ya ummahumullahu azza wa jalla bi iqabi. Kirzi ya rage Allah ya game su gaba ɗaya da azaba, da na kirkin da wanda ba na kirkin ba. Yanzu waɗanda suke yawo ƴaƴan zinan mazinatan, ai ba su kaɗai bala'in ya shafa ba, wanda kowa da kowa ne, tunda bala'in ya shafi kowa.
Kowa da kowa.
Wannan alama ce ta alkiyama, ga ta muna ciki. Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Al-Awsat. Sannan Malam Abdurrahman, na 10, tabahin nasu fil masajid, mutane su goma suna gasa wajen gina masallatai na alfahari.
Na'am. Shi ma alamar tashin alƙiyama ne.
Alamar tashin alkiyama ne a rushe masallaci, masallaci kaga ya kai ba wani, a rushe a mai kyale-kyale, ana gasa, su wani sun gina hawa ɗaya, mu sai mun gina hawa uku. Masallaci na kaza an yi mai tayar daga sama har ƙasa, mu ma sai mun ɓare mun yi mai tayar. Ga limamai na fama da yunwa da wahala,
Wallahi.
ga bayin Allah na fama da wahala. Faɗaɗa masallaci wannan sunna ce, domin in ka diba tarihin musulunci, annabin rahama da ya hijira zuwa birnin Madina, shi ya fara gina masallacin shi na Madina. Ya fara gina wannan masallaci na Madina a lokacin halifancin Umar ɗan Khattab, ya faɗaɗa masallacin. A lokacin halifancin Usmanu ɗan Affan shine aka buɗe duk wannan inda kaga harami na Madina, masallacin Annabi, duk unguwar sahabbai ce. Ai ga makabartar su nan Baqiya, ga gidan Abu Ayyuba, ga gidan Annabi, shine aka saka su ya zama wajen rauda. Dukkanin unguwar da kaga faɗin masallacin nan sahabbai suka rayu.
Allahu akbar.
Aka rushe gidajen, aka faɗaɗa masallacin ya zama ya kai nan. To ashe kaga in jama'a ta yi yawa, to a faɗaɗa masallaci wannan sunna ce ta Annabi Muhammad.
Ba laifi ba ne.
Amma a riƙa alfahari, ana gasa, to wannan in kaga yana faruwa, to alama ce ta alkiyama, kamar yadda muke ciki a yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ana gasa.
Ya danganta da niyyar masu yi. An samu hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am.
Anas ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la taqumu sa'a hatta yatabaha an-nasu fil masajid.
Amin.
Alkiyama ba za ta tsaya ba sai mutane sun koma suna gasa a wajen gina masallatai, suna gogoriyo wurin gina masallatai. To in kaga wannan alama ce ta alkiyama, ga limaman su za su mutu da yunwa, suna fama da riguna. Ga su Allah Malam Abdulrahman, ka ga limami rafkanwa ba iyaka, yana fama da gurin zama. To ka je ka sa tayil da wani gwal a masallaci da wani AC, wanda sanyi zai sha, ga yana cikin wahala.
Wallahi.
Duk AC ba gumi zai riƙa yi ba, ba abinci a gidan shi, yana fama da bala'i.
Wallahi.
Wallahi na san limaman da suke cikin irin wannan halin suna nan.
Inna lillahi.
Wallahi akwai limamin da na sani bumburutu yake.
Yana sai da mai.
Wallahi bumburutu, irin bumburutun man nan.
Baƙin mai.
Wallahi Malam Abdulrahman, bumburutu yake, kuma limami ne, kuma ya zo ya shiga bai musalla. Sai an mutu a kira shi a haɗa shi da gawa, an yi mutuwa a zo a ce ya zo ya mata sallah, amma ba lura da waɗanda suke cikin wani hali. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara waɗannan abubuwa. In dai za mu riƙa gina masallaci dan alfahari, wallahi tallahi alama ce ta alkiyama, kamar yadda manzo ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kana mu tsarkake niyoyin mu, duk abin da za mu yi mu nufaci Allah. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Malam Abdulrahman, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Qitali, suratul Muhammad, ya ce fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashraquha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce me suke jira sai tashin alkiyama kawai? Duk alamomin nan ga su nan. Me suke saurare inji Allah, me suke jira? Illa sa'a, face sa'ar alkiyama, tashin alkiyama, an ta'atiyahum bagata, ta zo musu kwatsam, dan alamomin ga munan cikin su. Faqad jaa ashratuha, ai alamominta sun bayyana inji Allah. Alamomin alkiyaman sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Allah ya ce ta ina zai kasance gare su idan har tunasarwar da aka yi musu ta zo musu ba su ba da gaskiya ba? Ga alamomi nan, alama kaza, alama kaza, alama kaza, sun kasa ganewa su yi imani su bi Allah. To ai kaga ana cikin hadari da bala'i, Malam Abdulrahman. Waɗannan alamomi ana kawo su ne domin kowa ya shiga hankalinsa.
Kowa da kwance jaka ka ɗaure ta. Kana cikin rafkana to ka farka. Wallahi mu tashi daga baccin da muke ciki. Wallahi Malam Abdulrahman, alamomi ne burjik da Annabi ya faɗa ga munan a cikin su. To daga waɗannan alamomi, Malam Abdulrahman, ƙanana matsakaita, to sai manya-manyan alamomi.
Za su samu shiga haka.
Bari in karanta su, in mun samu dama sai mu sharhin su.
To.
Bari in faɗe su kawai, guda 10 ne.
Na'am.
Ba sai na yi sharhin su ba da hadisan su, sai in faɗe su guda 10. Waɗannan alamomi guda 10 idan kaga sun fara bayyana, na ɗaya ya zo, to kaman ka tsarka carbi ne.
Na'am.
Ai carbi in yana jikin lolo ka tsinka shi ya tsinke, me zai faru?
Sauran za su biyo.
Zu to wallahi in suka fara bayyana ba ɗayan da zai dakata. To zuwa na 10 nan Allah zai tashi duniya. Wa'annan alamomi guda 10 daga su ne alkiyama za ta haɗe, man suke da tashin kiyama. Yanzu muna cikin matsakaita suke faruwa.
Na'am.
Amma manya-manyan alamomin nan, ran da kaga na ɗaya, to na biyu na tafi, ba za su tsaya ba har sai an kai na 10. To na 10 yana shiga dama duniya za ta tashi. Su ne alamomi guda 10 manya-manya waɗanda ba za mu yi sharhin su ba, za mu faɗe su.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi wanda ga ma'anarsa. Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta taro qabla a ashara ayati. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga waɗansu alamomi guda 10. Waɗannan alamomi sai sun bayyana. Na farko almahadi.
Na'am.
Almahadi. Wannan mahadi ba wanda 'yan shi'a suke magana ba. Suna su na ƙarya ne, na sharri. Domin abin da ya sa zai taso ya ci mutuncin bayin Allah in ka diba littafi masu mun aƙida ta rafida ta shi'a.
Na'am.
Wannan mahadi lallai ya tabbata a hadisi ingantacce Bukhari da Muslim. Shine alama ta farko.
Na'am.
Sai alama ta biyu, khurujul masihid dajjal. Fitowar dujal.
Na'am.
Dujal ɗin nan zai bayyana. Shine alama ta biyu.
Na'am.
Alama ta uku, nuzuli Isa alaihi salamu minas sama. Alama ta uku, Annabi Isa zai sauko daga sama.
Na'am.
Annabi ya faɗi daidai inda zai sauka da irin saukar da zai yi da lokacin da zai sauka, wanda in mun samu dama za mu zo mu yi fiɗa akan wannan gabar.
Na'am.
Alama ta huɗu, khuruji ya ajuju wa ma'ajuj. Fitowar ya ajuju wa ma'ajuj. Zulƙarnaini ya toshe su. Ya wata katanga ta rodi da narkakkiyar dalma. DBC da zai wa katangar da aka fara tona sai da ya kai inda ruwa yake. Ya dinga gino katangar da kan kura na duwatsu da wasu irin karafuna, ya dinga sai da ya zo doron ƙasa, sannan ya ce a kawo mai ziga-zigi da rodi, aka dinga dama ayon benda ne, ya dinga murɗa rodin nan sai da ya kai katangar. Shi ya toshe su, ya ajuju wa ma'ajuj. Ran da suka balle katangar nan suka shigo, su ma za su zo. Alama ce ta alkiyama na huɗu, manyan alamu. Alama ta biyar, zuhuri dukhanin minas sama, bayyanar wani hayaki a sama. Za ka ga wani hayaki ya turnike kwana 40.
Zai yi kwana 40.
Mumini Zai riƙa shakar shi yana fitar da shi ta dubura, zai zama kamar yana mura. Ka san ana cewa mura ciwon dan gata, ina ciwon dan gata komai ba daɗi.
Na'am.
Abinci ma ba za ka ji daɗin shi ba. To haka mumini zai zama kawai yana kamar mai mura. Shi ko kafiri maye za ka ga yana yi, tangadi za ka ga yana yi. To bayan kwana 40 sai Allah ya yaya hayaki. Alama ce ta alkiyama manya. Na shida, hadamul ka'abatul musharrafa. Wannan ɗakin na Ka'aba za a rusa shi. To rushe shi da za a yi, alama ta shida, a baje shi a bayan ƙasa, alama ce cikin alamomin alkiyama manya. Na bakwai, raf'ul qur'ani min al-masahif wa min as-sudur. Za a ɗauki alqur'ani daga cikin takaddu da kuma ƙirjin mahaddata. Ko da sauran wani mahaddaci Allah zai share hadda a kirjinsa. Sannan in ka buɗe qur'ani ka duba kuma fari fat za a gani ba wani rubutu. Allah zai ɗauki qur'ani shi. Wannan ɗauki alqur'ani din alama ce ta bakwai. Alama ta takwas, dulu'u shamsi min magharibiha, hudowar rana daga mafaɗarta. Yanzu mu rana ina take faɗawa ba yamma ba? To duk ran da aka ga rana ta bullo ta yamma maimakon mu ganta ta gabas, to Allah bai, ko mutum ya musulunta ba zai mai amfani ba, ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Alama ce ta alkiyama. Sannan alama ta tara, dabbatul ard tukallimun nas. Akwai wata dabba ba haihuwar ta za a yi ba, daga cikin ƙasa za ta fito. Haka Allah ya faɗa, za ta rinƙa yi wa mutane magana, suna fahimtar magana ta, tana bi gari gari, mahaɗa mahaɗa ta mutane tana magana da su. Shine alama ta tara. Alama ta 10, wata iska ba ta bala'i ba, iska ne sanyi za ta ɗauke duk wani ran muni. Sai a bar ashararan mutane malam, ashararai, to a kansu Allah zai tashi alkiyama.
Allahu akbar.
To waɗannan alamomi guda 10 Su ne za a busa maka ko ashararan, a kansu Allah zai tashi alkiyama.
Su ne za a busa ma ƙaho.
Waɗannan alamomi guda 10, Malam Abdulrahman, da ma'aiki ya faɗa za mu bar su.
In Allah ya bamu dama, mun dai ayyana su sun zama kamar a tsaitsaye, amma za mu ɗauki kowanne in Allah ya bamu dama muka sake samu domin mu zo mu yi musu fiɗa, wanda su ne alamomi manya-manya.
To Allah ya saka da alkhairi. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, wanda ya mana karatu akan alamomin tashin alkiyama. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi ya kuma ba mu ikon cikawa da imani. A tambaya ɗaya biyu za mu ɗauka insha Allah ta'ala a gurguje akan wannan maudu'i. Za kuma iya kiran mu a lambobin da muka saba badawa, wato 09065143699 da kuma 08145687335, sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma za su iya bugowa ko da mutum ɗaya mu ɗauka a yi tambayoyi a gurguje, malam ya ba da amsa. Sannan ɗan uwa Malam Muktar har kullum yana tare da mu a tafarkin magabata shafin Facebook. Sannan kuma akwai Muktar ko kuma Muktar Ishaq Abdulmumini. Sannan sunan YouTube ɗin shine Tafarkin Magabata TV. Idan kuma akwai mai buƙatar wannan karatu, to yana iya yin sallama ta WhatsApp a 08063230578. Sannan kuma za a iya turawa shi ma a Telegram DITV Dausayin Musulunci kamar yadda muka saba. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Abdulshafi'u daga garin Potiskum, jihar Yobe.
Abdulshafi'u, a gurguje mece ce tambayar ka?
Ba tambaya ba ne, muna fatan alkhairi ne da shi malam da ya fahimtar da mu. Na fatan wannan kira da ya yi, Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin, amin.
Ya tsara wa ilimin albarka.
Amin, Abdulshafi'u.
Shi gida lafiya.
To amin, muna godiya Abdulshafi'u. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abdulrahman, barkanku da gobe.
Barka dai, wa ke magana?
Gurguje, sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na bera da kasa. Malam, Allah ya saka da
Amin, Injiniya Hassan.
Allah ya duk da ba lokaci da na so malam dan mana karin bayani ga shi wannan mahadi da muke yawan jin shi a suna kira.
Na'am.
Ce ba shi bane.
Na'am.
To na so da ƙarin bayani akan shi domin gaskiya wannan mahadi muna yawan jin suna kira shi gaskiya sosai sosai.
Eh, to amin Injiniya Hassan, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Sale daga garin Guru, baban Asiya.
To muna jin ka baban Asiya, Malam Sale.
To gaskiya ne wannan shiri da aka yi yau ya ja ra'ayina kuma na ji daɗi matuƙa gaya da na samu na saurari wannan shiri.
To muna godiya Malam Sale.
Ina yau malam fatan alkhairi duniya da lahira, sai dai da Allah a taimaka min da lambar malamin nan da kuma lambar ku ta WhatsApp.
To insha Allah mun faɗi lambar WhatsApp.
Da aka tattauna kuma ina da buƙatar in ƙara samun wani ƙarin bayani akan.
Lambar WhatsApp mun faɗa 08063230578.
To ai ina waya da kai, ba ni da waya kuma a hannuna, ba zan gane ba.
Kai mun sallama ta WhatsApp a wannan layin da ka kira. Ka ce kai ne baban abin nan daga Yobe.
Tashar nan tafi Liberty domin shirye-shiryen da take nan take kawo mana gaskiya ya fi na Liberty amfanarwa. Allah ya haɓaka mana wannan tasha mai albarka.
To mun gode malam.
Albarka malaman da ake kawowa kuma Allah ya ƙara cire musu san zuciya ya ba su ikon yi dan Allah.
To mun gode ƙwarai, mun gode. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Barka dai, wa ke magana? Abubakar da Kurun Mashi. Amin Abubakar, muna godiya.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Na magana da Ado Bilatan.
To Ado, tambayar ka a gurguje.
Godiya muke yi, Allah ya saka da alheri.
To amin Malam Ado.
Adalla.
To mun gode ƙwarai, sai da safe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina wuni Malam, Aisha ce daga Kurmin Mashi. Ina wuni?
Lafiya lau, mece ce tambayar ki Aisha?
Ina malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tsare.
Amin.
Allah shi albarka.
Amin Aisha, mun gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ibrahim ne daga kusa.
To Ibrahim, tambayar ka.
Eh, akwai lokacin da Malam ya taɓa zuwa.
Na'am.
To ya yi bayani akan in aka zo za a ci gaba da bayani akan haƙƙin 'ya'ya akan iyaye da kuma haƙƙin iyaye akan 'ya'ya.
Ba mu manta da wannan Malam Ibrahim, muna sane da shi.
To masha Allah, shi ne dama nake tunanin to kuma kar kuma a dawo wani mako kuma a manta da kuma wannan alamomin tashin kiyama guda 10 da shi ma da ya ambata.
Za mu sami yadda za mu haɗa su insha Allah Malam Ibrahim.
To masha Allah.
To mun gode ƙwarai, to mun gode ƙwarai, to Allah ya sa Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana? Na'am.
Suna Asa ɗan Shek daga Bidda.
To muna jin ka daga Bidda Abba.
Alhamdulillah, Allah ya kara malam ɗaukaka.
Amin amin.
Allah ya malam, Allah ya kai gida lafiya.
Amin amin.
Allah ina so lambar malam ta WhatsApp.
To insha Allah.
Lamba na kenan.
To malam zai faɗi numbers insha Allah don ka ɗauka. Kar maka lau Abba daga Bidda yana son number. Kar maka lau.
080.
To ga malam yana baka number.
080.
0 0 0.
23.
0 8 0.
23.
23.
85.
85.
76.
7.
38.
3 8.
To mun gode ƙwarai, to mun gode.
0 8 0.
23.
23.
85.
Yes, 85.
76 38.
76.
38.
88. Allah saka malam, Allah saka malam da alheri.
To amin amin. Yawanci duk gaisuwa ne aka yi, don haka ba wai tambaya da aka yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Zainab zai daga Dirkaniya.
Zainab, tambayar ki. Akwai tambaya Zainab?
Eh malam, akwai tambaya kuwa.
To mece ce tambayar a gurguje?
Ala ashirin na.
Na'am.
Aka ce wala ta qumu sa'a kamar da malam ya faɗa illa ala ashrarin nas ko?
Na'am.
To malam, ashrar ɗin nan min bainal ربما يكون بين المسلم والكافرون عاول أنا أجيب الجواب من الشيخ وشكرا كثيرا جزاكم الله خير.
To mun gode ƙwarai. Akai makala ka yi tambayar Balarabiya Zainab.
Eh, tana tambaya wayannan ashararai da ake magana ya haɗa da kafirai da musulmi ne ko tsantsan musulmai ne?
Na'am. Na'am.
A tsantsan musulmai ma'aiki yake magana. Su dama kafirai ai ba wani hukunci a kansu, ashararai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka iya samun kafiri mai kamun kai wanda duk wasu ayyuka na masha a baya yi yana barna.
Na'am.
Wannan ana zata mai da zai musulunta da ya zama nurun ala nur. Amma su za ga mafiya yawa barna da ma kanta su.
Na'am.
Wannan alamomi da ake magana kiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane musulmai ne. In mun zo sharhi duk za mu bi wannan tambayar da Malam Hassan ya yi makera tana da muhimmanci akan mahadi da 'yan Shi'a suke propaganda.
To, alhamdulillah. Na mahadi. Yana da kyau.
Wannan maudu'i ne wanda zai iya ɗaukan maudu'i mai zaman kansa.
Saboda a warware wannan kullun, kowa ya gane inda aka
Da tambayar da Ibrahim ya yi cewa akwai kwantan karatu.
Insha Ar-Rahman.
Na ce ba manta ba, insha Allah za mu karasa.
Saboda haka nan akan ashararan nan da ake magana, musulmi ne, za a kai lokacin da mutane ba su san kalmar shahada ba. An bar addini, ai shine za a rusa Ka'aba, za a ɗauki Alƙur'ani. In ashararancin ya kai ba alamomin na shiga barna ta kai, sai Allah ya ɗauke Ƙur'anin sa, a rushe ɗakin Ka'aba. Wayanda suke rage masu imanin suna cikin damuwa, sai a turi iska ta ɗauke rayukansu, sai kuma Allah ya tashi alkiyama gaba ɗaya kan ashararai.
Da ashararai da su za a cika.
Za a cika da kafiran duka.
To Allah ta'ala ya kare mu baki ɗaya. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malam. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama, sannan muna godiya ga malam da ya mana wannan karatu mai ratsa jiki, mai taɓa zuciya. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara halayenmu kafin mu koma gare shi. Allah ta'ala ko muna ƙara roƙonka sa mu gama da duniya lafiya. A madadin shi malam da kuma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai kuma yan uwa da suka tallafa mu na kowane ɓangare, talabijin da rediyo da injiniyoyi da su Malam Muktar da kowa da kowa, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadin su ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Abdurrahman, Allah ya kare mu rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Kyawawan ayyuka.
Amin, mun gode malam.